Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da arzikin sake kasancewa tare da ku a cikin karatun littafin Tutar Musulunci, littafin Lagazet Adam, ci gaban dakarun zalunci. Jiya mun ɗora muku, so wanda muka ɗora ni kaina gaskiya ban lura ba cewa an samu kuskure, so dole sai dai mu ƙara karanta wani. Gashi nan ina kan karantawa, kuma shi ma za mu ɗora shi a yau insha Allahu. Kafin nan kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Sarki Taryan ya ƙwalla ƙara tare da kwarara uban ihu, sai kuma ya fashe da kuka, ya sa hannunsa mai kyan ya rinƙa dukan ƙasa tare da faɗin, na rantse da darajar abin bauta, sai na tarwatsa jama'ar birnin Romania, sai na sanya su cikin matsalar da ba za su iya magance ta ba. Boka ya ɗago kai ya dube shi ya ce, komai za ka yi wa Gimbiya Kaisun ba za ka warke ba, saboda ta riga ta gama lalata maka rayuwa a daidai wannan lokaci. Lallai komai za ka yi mata da jama'ar birnin na Romania ba za ka huce ba. Sai dai ka sani cewa haɗuwarka da jarumi Ashwan lallai tamkar cikar burinka ne, saboda duk duniya a yanzu babu wani jarumin da zai iya tarar jarumi Ashwan ya fafata da shi ba tare da ya ga bayan shi ba. Lallai jarumi Ashwan shi kaɗai zai yi wannan aiki na wargaza birnin Romania baki ɗaya, sannan kuma ya baje birnin. Lokacin za ka samu nasarar kama matayensu su zama karuwanka, yayin da mazajensu za su zamo bayinka, ƙarshensu a kurkuku zai ƙare baki ɗaya, sannan kuma ka kwashe dukiyarsu baki ɗaya. Bayan nan bokan ya ƙara da cewa, duk da ka zamo mai ido ɗaya kuma hannu ɗaya, amma a haka sai ka zamo gagarabadau a wannan nahiya baki ɗaya. Sai ka zamo sarkin sarakai, saboda haka kai shiri, yanzu za mu fara ziyartar bokayen duniya da ke birnin Rasha, sannan duk duniya babu wani boka da ya kai wannan boka da ke a birnin Rasha. Can za mu fara zuwa, kana kuma mu wuce birnin Sar don haɗuwa da jarumi Ashwan. Idan ma baya wannan birni to fa za mu nemo shi, idan ba shi a wannan ga don ba shi wannan gagarumin aiki. Amma fa ka sani cewa babu wani abu da jarumi Ashwan yake buƙata sama da ya tara dukiyar da babu kamarta, wannan shi kaɗai ne burinsa. Sarki Taryan na jin haka ya ce, ya kai bokana, shin wannan boka da za mu je wajensa menene amfanin zuwan mu gare shi? Ko da wannan boka ya ji haka sai ya dubi Sarki Taryan ya ce, shi ne zai ƙara maka ƙarfin dantse da za ka addabi duniya baki ɗaya, sannan kuma ka zamo sarkin sarakai na duniya. Sarki Taryan na jin haka ya fashe da dariya, take boka ya rintse idanunsa ya fara kiran sunan wani aljani. Ba tare da ɗaukar wani daƙiƙu ba wani ƙaton aljani ya bayyana a gaban shi. Aljanin ya buɗe baki ya ce, me kake buƙata a gare ni ya shugabana? Bokan ya dube shi ya ce, za ka ɗauke mu ni da Sarki Taryan ka kai mu birnin Rasha don ganawa da sarkin bokayen duniya, kana kuma ka wuce da mu zuwa birnin Sar don haɗuwa da jarumi Ashwan. Aljanin na jin haka ya ce, an gama ya shugabana. Ba tare da ɗaukan wani lokaci ba kowa ya shirya suka hau bayan wannan aljani, ya buɗe fuka-fukansa ya tashi da su ya luluƙa cikin gajimare ɓace ɓat a sararin samaniya. Bari mu koma da baya zuwa birnin Romania, birnin da yake karɓar baƙuncin gasar nahiyoyi wacce aka canja wa suna daga gasar nahiya zuwa nahiyoyi. Saboda gasar ta haɗa nahiyoyi daban-daban a wannan lokaci. Yanzu an zo matakin kusa da ƙarshe a wannan gasa, hakan ya sa birnin na Romania sai ƙara karɓar baƙi yake daga ko'ina a duniya don zuwa kallon wannan gasa. Birnin ya cikar da baƙi suka kasa samun masauki saboda duk gidajen da masarautar da ta Romania ta tanada sun cika. Hakan ya sa jama'a suka ringa sauka a gidajen haya na manyan attajirai da ke wannan birnin na Romania suna saida su ma wa'innan gidaje sai da aka cika su dan da mutane. Hakan ya sa mutane suka kwana a kasuwa, wasu kuma a rumfuna. Tun da aka sanya ranar wannan gasa ta sarauniya Samrita da jarumi Junaidu suke baiwa kansu horon yaƙi, babu dare babu rana, haka ko da yaushe suke wannan yaƙi. Yau ma da ya rage cewa gobe ne za a fafata wannan gasa zagaye na gaba, bayan sun ɗauki tsawon sa'a 3 suna wannan aiki suka samu waje suka zauna cikin nishaɗi da annashuwa. Sarauniya Samrita ta dubi jarumi Junaidu ta ce, ya kai wannan jarumin, shin me kake tunanin zai faru gobe a filin gasa? Kana tunanin za ka yi nasara a wannan karawa taku kuwa? Nasararka ita ce nasarata, lallai zan so ka dage ka yi nasarar wucewa wasan ƙarshe. Junaidu na jin haka ya dariya sosai, ya ɗago kai ya dubi sarauniya Samrita ya ce, ya ke wannan sarauniya, ke sani cewa kamar yadda na shaida kuma na ɗauki alƙawarin shiga wannan gasa tun a birninku na Hindu, to fa lallai sai iya inda ƙarfina ya ƙare.
Zan tari kowaye kuma zan fafata da shi. Farin ciki da murna suka taru suka cika zuciyar Sarauniya Samrita. Ta ce, "Na gode sosai da kulawarka gare ni ya kai wannan jarumi, kuma ina mai tabbatar maka da cewa da zarar kai nasarar lashe wannan gasa, to fa zan cika alƙawarin da na ɗaukar maka, zan baka dukiyar da baka taɓa tunanin samun kamar ta ba a wannan duniya." Ko da jarumi Junaidu ya ji haka sai hawaye suka zubo masa, ko ya sa kuka ya ƙwace masa, ya sanya hannunsa ya riƙe hannun Sarauniya Samrita lokacin da hawaye ke ci gaba da bin kumatunsa ya ce, "Na san cewa kina da tarin dukiyar da mahaifinki ya mutu ya bar miki, kuma na san da cewa ke kanki baki san iya adadinta ba. Na gode da gudunmawar da kika ba wa rayuwata lokacin da nake da buƙatar hakan, amma fa ki sani cewa ko da na lashe wannan gasa ta wannan birni, ba na buƙatar komai daga gare ki face soyayyarki. Ita kaɗai ce zan samu ki biya ni da aikin da na miki na lashe gasan nan." Sarauniya Samrita na jin haka ita ma ta fashe da kuka ta rungume jarumi Junaidu cikin kuka take cewa, "Dama na san da cewa ba don dukiyata kake wannan gasa ba, saboda tun da aka fara wannan gasa baka taɓa cewa na ba ko da zinare ɗaya cikin dukiyar da na yi alƙawarin baka ba. Hakan ya sa na tabbatar da cewar soyayya ta gare ka gaskiya ce, saboda haka ina mai tabbatar maka cewa idan dai ka ga baka aure ni ba a wannan duniya, to fa kai ne ka ce ka haƙura ka juya min baya, amma fa ba ni ba, saboda haka lallai za ka same ni matsayin mata kamar yadda ni ma nake da wannan buƙata." Ta janye jikinta daga jikin shi ta dube shi ta ce, "Ina son da maka wata tambaya." Ina jin haka ya ƙaƙaro murmushi a kumatunsa ya ce, "Tambaye ni ko me kike so, lallai zan baki amsa daidai da abin da na sani." Ta gyara zamanta ta ce, "Kai ne ka turo Gimbiya Kaisin zuwa gare ni domin ta wulaƙanta ni?" Ko da ya ji haka sai ya juyo ya fuskante ta ya ce, "Menene ya faru?" Take ta kwashe labarin abin da duk ya faru tsakaninta da Gimbiya Kaisin ta shaida masa. Ko da ya ji haka sai mamaki ya kama shi ya dube ta ya ce, "Na rantse da darajar Ubangijin Musulunci ba ni na turo Gimbiya Kaisin zuwa gare ki ba. Kana kuma ban taɓa ba ta labarin komai game da soyayyarmu ba, lallai ina tunanin ta samu wannan labari ne wajen mahaifinta ko kuma mahaifiyarta. To amma ki sani cewa ba zan taɓa karya alƙawarin da na ɗauka gare ki ba, duk wuya duk rintsi sai na zagaye waɗannan birane guda uku kuma sai na kafa tutar Musulunci a cikinsu, ko da kuwa mutuwa zan yi. Sai na yi wannan aiki ba don na mallake ki ba, a'a, sai dai don na tabbatar da addinin Musulunci ya bazu ko'ina a wannan duniya tamu." Sarauniya Samrita ta dubi jarumi Junaidu ta ce, "Me kake tunanin zai faru idan aka gano cewa kai ne jarumi Jalaluddin? Lallai da zarar hakan ta faru to fa za a kori birni na Hindu daga wannan gasa baki ɗaya." Junaidu na jin haka ya ce, "Ina mai tabbatar muke cewa babu mai iya gano hakan duk wannan birni face bokan da ya sanar da ni yadda zan yi na je birnin Hindu." Sun ɗauki lokaci suna tattaunawa sannan suka yi sallama da juna tare da cewa lallai gobe tare za su tafi filin gasa. Ita kuwa Gimbiya Kaisin tun da ta bar masaukin Sarauniya Samrita ba ta tsaya ko'ina ba sai gidan sarauta, hankalinta a tashe. Lallai babu yadda za a yi ta bari wata mace ta auri jarumi Jalaluddin ba ita ba. Idan kuwa jarumi Jalaluddin ya yaudare ta, to fa lallai sai ya yi da na sanin da ba ta da wani amfani a gare shi. Washe gari da duk-dukun safiya Sarauniya Shadira ta yi gagarumin shiri don shiga ciki da wajen wannan birnin Romania don sawa a yi mata bincike a kan jarumi Junaidu da yake wakiltar birnin na Hindu. Lallai tana son ta gano wane ne shi. Tun da ta fito take ta bulayi a cikin birnin na Romania tana tambayar mutane waye shu'umin boka a wannan birni. Sai dai kowa tambaya zai ce bai sani ba, saboda yanzu yawan jama'ar birnin ma musulmai ne. Hakan ya sa ta rinƙi bulayi har gari ya fara wayewa, amma ta kasa gano ko da boka mutum ɗaya ne. A haka dai ta haɗu da wani tsoho ya ko shaida mata cewa lallai a cikin wannan birni na Romania babu wani boka, sai dai ta fice daga cikin birnin ta je wani ƙauye, lallai a can ne za ta sadu da boka. Ko da ta gama jin abin da wannan tsoho ya ce, ta yi godiya sosai ta zaburi dokinta a guje ta yi wannan ƙauye. Lokacin gari ya waye sosai har rana ta fito, da ƙyar ta samu gidan wannan tsohon boka bayan ta isa ƙaramin ƙauye. Bata wahala wajen ganawa da wannan tsohon boka ba, wanda 'ya'yan shi suka tabbatar mata da cewa baya da lafiya sosai a tare da shi, amma za su ba ta damar ganawa da shi na rabin sa'a. Ko ta shiga turakar wannan tsoho ta samu waje ta zauna ta fuskance shi ta zayyane masa komai game da abin da ya kawo ta.
Tsohon bokan nan ya ji haka, sai kuwa ya yi amfani da alƙalaman tsafinsa ya gano ko waye jarumi Junaidu. Hakan kuma ya sa ya gane ko wane ne shi, domin kuwa shi ne ya yi wannan aiki na wannan jarumi. Ko da ya gama duba abin da zai duba, sai ya dubi Sarauniya Shadira ya ce, "Ya ke wannan sarauniya, lallai tunaninki a kan jarumi Junaidu haka yake, ba ɗan birnin Hindu ba ne ba, kuma ba shi da alaƙa da birnin na Hindu baki ɗaya. Kawai an ɗauko shi ne domin zuwa ya lashe wannan gasa. Abin da kawai zan sanar da ke shi ne ki gaggauta goma." Suka yi sallama ta fice daga turakar tashi hankalinta a tashe cikin yanayi mai ban haushi. Lallai Sarauniya Samrita ta cika muguwa kuma azzaluma, saboda haka ya zama dole asirinta ya tonu. Ta fice daga wannan gasa kafin ta ankara sai daga rana ta yi sosai. Hakan ya sa ta zaburi dokinta ta yi hanyar da za ta sada ta da cikin birnin na Romaniya. A can cikin birni kuwa gari na yin haske kafin sa'a ɗaya filin gasar ya tara mutane sama da 60,000, ya cika ya cika ya ƙara cika har ya batse da jama'ar wannan fili. Kowa ya halarci wannan filin gasa a yau, babu maza babu mata, yara da manya, sarakai da attajirai da kuma manyan jaruman da suka yarda da kansu. A yau dai filin ya yi cikar ƙwari. Alƙalin wasa ya shigo tsakiyar fili ya fuskanci jama'a ya gaisuwa, sannan ya fara jawabi kamar yadda ya saba ya ce, "Ya ku jama'ar da ke cikin wannan fili a yau, Sarki Anwar na wannan birni yana yi muku barka da halartar wannan fili don ganin yadda zagayen kusa na ƙarshe zai gudana a wannan rana. Lallai wasan da za a fafata a yau wasa ne tsakanin jarumi Dirwuzu daga birnin Dadraj. Jarumi Dirwuzu jarumi ne da ya halarci dajin Darul Aswar, dajin da ya gagari manyan jarumai shiga na wannan daji, amma Dirwuzu yana ɗaya daga cikin jaruman da suka halarci wannan daji kana kuma suka dawo a raye. Sai kuma jarumi Junaidu daga birnin Hindu, sabon jarumin da yake wakiltar birnin na Hindu karon farko a wannan gasa. Ya ci gaba da cewa lallai a gobe akwai fafatawa tsakanin Sarauniya Yasmin daga birnin Sin inda za ta fafata da Gimbiya Kaisim daga birnin Romaniya. Lallai da zarar an gama wasan yau to fa gobe za a fafata wannan wasa tsakanin Sarauniya Yasmin da Gimbiya Kaisim. A gobe shi ma za a yi wannan karawa bayan gama wasan yau kenan. Alƙalin wasan take kira sunan jarumi Dirwuzu daga birnin Dadraj. Ana kiran sunan shi ya fito cikin gagarumar shigar yaƙi, yana fitowa fili ya ɓarke da shewa. Jama'ar birnin Dadraj suka rinƙa kiran sunan jarumi Dirwuzu suna ƙara masa ƙwarin gwiwa, wasu kuwa kirari suke yi masa suna cewa, "Ina gwanin wani ganawa, jarumi Dirwuzu ɗirkar birnin Dadraj, miji ga Sarauniya Shadiya, baya juya baya a filin daga, sai dai a gudu a barka yayin da ka fito filin daga." Haka suka rinƙa yi masa kirari suna ƙara masa ƙwarin gwiwa, shi kuwa sai faman muzurai yake ya buɗe idanu yana ƙoƙarin ganin ya hango Sarauniya Shadira, duk da kuwa ya san ba ta cikin wannan fili, amma a haka ya ci gaba da kallon jama'a ɗaya bayan ɗaya. Yana neman ina zai ga Sarauniya Shadira, ya ji alƙalin wasa ya kira sunan jarumi Junaidu daga birnin Hindu. Hankalin shi ya koma tsakiyar filin wasa, take Junaidu ya bayyana shi da Sarauniya Samrita. Suna shigowa cikin filin, Sarauniya Samrita ta dubi jarumi Junaidu ta ce, "Lokacin da za ka nuna kanka ya yi, saboda haka lallai ka dage ka samu nasara a wannan karawa taku." Ɗaga mata kai kawai ya yi, ta ɗago kai suka haɗa fuska da jarumi Dirwuzu, sai ta yi masa murmushin mugunta. Shi kuwa ko da ya ga Sarauniya Samrita take ya faɗa dogon tunani. Ba komai ya tuna ba illa kuwa lokacin da wata ƙatuwar macijiya ta turo Sarauniya Samrita rami lokacin da suka shiga ƙofa ta uku a dajin Daral Aswad. Yana yin wannan tunani shi ma ya mayar mata da martanin murmushinta. Take alƙalin wasan ya busa usur alamar fara wannan gasa. Sarauniya Samrita ta koma can nesa da su inda ta saba zama a filin gasar. Alƙalin wasa ya ƙara busa usur alamar fara wannan gasa. Jaruman biyu suka tako suka haɗu da juna, kowa na kallon kowa. Sai filin ya ɗauki shewa tafi musamman ga attajirai 'yan caca. Aka yi kallon kallo alamar kowa ya yarda da kanshi, suka ja da baya kamar taku uku suka rugo izuwa kan juna. Suna haɗuwa kuwa suka rugunsume da azababben yaƙi da kankaninsu. Oho, karo da karo sai rago, amma fa wani ragon dan kan wani ba zai ɗauka ba. Zakin dawa da zakin gida faɗan babu kyan gani. Duruzu ya dage ya tsage iya ƙarfinsa, ƙoƙari yake ya samu nasara a kan jarumi Junaidu ba tare da ya ɗauki wani lokaci ba.
Amma damar hakan ta ƙi samuwa saboda ko'ina ya sanya kai sai ya ga Jarumi Junaidu yana iya dakatar da shi. Hakan ya sa ranshi ya ɓaci ya ƙara zagewa ya ce. Hakan ya sa ranshi ya ɓaci ya ƙara zagewa ya ci gaba da kai masa sara da suka ta kowane ɓangare, ya ƙuntata shi babu ji babu gani, haka ya ci gaba da kai masa mugayen hare-hare yana ƙoƙarin samun nasara bisa kanshi. Cikin hakan kuwa aka yi rashin sa'a ya kai wa Jarumi Junaidu mugun hari da niyyar ya sare hannun da Jarumi Junaidu yake riƙe da takobinsa, amma sai ya ji ya kare harin, hakan ya sa cikin sauri ya sa ƙafa ya ƙirjin Junaidu ya baya kamar an janye shi, sai ya tirjiya ya daƙile shi. Shi kuwa Durwuzu na ganin haka ya ƙara tasowa gare shi, suna haɗuwa suka ƙara ɓarkewa da yaƙi. Lallai kowa da ke cikin wannan fili a yau ya san da cewa ana fafata gasar nahiyoyi a wannan rana. Kowa da komai ya yi tsit, ba komai ya kawo hakan ba face shammatar da Jarumi Durwuzu ya yi wa Junaidu, ya yi sama da shi ya nuna wa 'yan kallo, sannan ya jefar da shi gefe guda. Maimakon ya faɗo ƙasa wanwar sai ya fire da ƙafafuwanshi a doron ƙasa, hakan ya yi matuƙar ba wa kowa mamaki. Hatta shi kanshi Durwuzu tsayawa kawai yana kallon shi tare da mamaki. Lallai a yau ya san da cewa yana fafata gasar nahiyoyi kuma zagaye na kusa da ƙarshe. Ran shi ya ɓaci ya ƙwalla ƙara tare da kwarara uban ihu da gudun tsiya ya yo kan Junaidu. Suna haɗuwa ya kai masa wani harin, Junaidu ya kare, shi ma ya mayar da martani, shi kuwa sai kuwa suka rinƙa yaƙar juna, kowa ya ƙuntata kowa, ƙura ta tashi ta turnuƙe filin gasar baki ɗaya. Jarumai kuwa yaƙar juna kawai suke, amma babu nasara a tsakani kawo izuwa yanzu. Lallai komai na iya faruwa ga wannan karawa tasu, hakan ya sa suka yaƙa takubbansu suka harƙe da dukan juna da kai wa juna hauri da ƙafa. Take kuwa suka rinƙa gabzar juna, naushi suke kai wa juna babu gajiya ga kowa daga cikinsu kamar yanzu ma suka fara wannan fafatawa. Jarumai kuwa Jarumi Durwuzu ya yo tsalle a sama ya daki tsakiyar kan Jarumi Durwuzu ya ƙwalla ƙara ya dafe kan nashi ya yi ƙasa kamar zai faɗi. Cikin shammata ya taso kamar mai sifirin ya daki muƙamuƙin Jarumi Junaidu tamkar an cire mishi fuska. Haka Junaidu ya ji tsabar zafin dukan da ya ji, yana tasowa kuwa suka ringa dukan juna da wannan ya daki wannan sai shi ma ya rama, haka suka ringa dukan juna. Amma an rasa wanda zai kai ga faɗuwa ƙasa. Junaidu ya ƙwalla ƙara ya fito Durwuzu da hannu, ai kuwa sai Durwuzu ya rugo da gudun tsiya ya yo kanshi, shi ma Junaidu sai ya taso masa, suna haɗuwa kuwa suka bangaji juna, kana kuma suka yi wa juna karo a fuska. Take kowa ya faɗi ƙasa wanwar lokacin da duk su biyun suka suma. A can bakin ƙofar shigowa filin nan kuwa jama'a sama da 8,000 sun cika bakin ƙofar suna ƙoƙarin shigowa. Sai dai dakarun sun hana su wucewa saboda ko da sun shiga ma babu wajen zama da za su zauna a filin. Lokacin da ake cikin wannan hali Sarauniya Shadira ta ƙaraso wajen da gudun tsiya, tana ƙarasowa wajen ta yi tsalle ta dire ƙasa daga kan dokinta. Tana dira ta ji ana cewa Durwuzu ya faɗi, tana jin haka jikinta ya yi sanyi. Shi kenan abin da boka ya shaida mata ta tabbata. Hankalinta ya tashi ya taƙarƙare ta kwarara uban ihu, ihun da ta yi shi ne ya dawo da hankalin mutane zuwa gare ta baki ɗaya. Shin dama ba ta cikin wannan fili? Me ya hana ta zuwa wannan fili a yau lokacin da mijinta yake fafata babban wasa kamar wannan? Kowa abin da ya ringa faɗa a ranshi kenan, ita kuwa da saurinta ta shiga cikin filin gasar, can ta hango Durwuzu kwance ta ƙarasa gare shi ta rungume shi, jini na zuba daga hancin shi. Hankalinta ya tashi ta fashe da kuka. Lokacin likitocin da ke kula da jaruman gasa suka shigo fili suka ɗauke su shi da Jarumi Junaidu wanda Sarauniya Samrita ta ƙanƙame tana ta faman kuka, ji take kamar ya mutu saboda jinin da ya zuba a jikin shi. Haka dai aka fice da su don duba lafiyarsu a cikin takaici. Sarauniya Shadira ta dubi Sarauniya Samrita ta ce, "Ƙaryarki ta ƙare ya ke wannan sarauniya, ina mai tabbatar miki da cewa asirinki ya tonu." Ta ƙarasa gaban alƙalin wasa ta ce, "Sarauniya Samrita ta birnin Hindu lallai ta karya dokar wannan gasa, saboda ta hayo wani daga wani birni ta kawo shi wannan gasa.
Saboda haka wannan karya dokar gasa ce da ma wargaza tarihin gasan nan baki ɗaya. Saboda haka ina mai zargin Sarauniya Samrita ta ɗauko hayar jarumi Junaidu zuwa wannan gasa. Lallai a yi bincike bisa kan wannan zargi da nake yi. Ta ƙarasa gaban Sarauniya Samrita ta ce, "Lokacin tonon asirinki ya yi, lallai za ki fice daga gasan nan lokacin da kunyar duniya ta gama ƙarewa a kanki." Tana magana cikin ɓacin rai da damuwa. Da yi mamakin yadda aka yi birnin Hindu ya samu baƙon jarumin wanda har ya samu jarumtar da zai iya wakiltar birnin a wannan gasa. Sarauniya Samrita ta buɗe baki don ta yi magana, sai ta ji Sarauniya Shadira ta wanke ta da mari. Kafin ta yi wani yunƙuri, ta ƙara jin saukar wani marin a karo na biyu. Ranta ya ɓaci, ta yi kukan kura, ta sure ta, ta ɗaga ta sama ta buga ta da ƙasa. Zumbur Sarauniya Shadira ta miƙe tsaye tare da zare takobinta cikin ɓacin rai, ita ma Sarauniya Samrita ta zare ta takobin. Da gudu dakarun da ke kula da filin gasa suka zo suka shiga tsakaninsu. Alƙalin wasa ya zo tsakiyar filin ya dubi jama'a ya ce, "Ya ku jama'ar da ke cikin wannan fili, wasan da aka fafata tsakanin Duruzu da jarumi Junaidu babu wanda ya nasara. Wato an yi ragas kenan, saboda haka idan biranensu suna da jaruman da za su ci gaba da wakiltar su, to su gabatar da su zuwa gobe a ci gaba da wannan gasa. Idan kuma babu, to fa lallai za a ɗaga wannan gasa zuwa lokacin da za su samu lafiya." Da jin haka Sarauniya ta ce, "Ni ce zan ci gaba da wakiltar birnin Dadraj a wannan gasa." Carab Sarauniya sai ta ce, "Lallai ni ma zan ci gaba da wakiltar birnin Hindu a wannan gasa da ake fafatawa." Alƙalin gasa ya ƙara fuskantar jama'a ya ce, "Lallai a gobe za a ci gaba da wannan wasa tsakanin biranen nan guda biyu, wato birnin Hindu da kuma birnin Dadraj, wato birnin Sarauniya Samrita da Sarauniya Shadira. Amma kafin nan lallai za a yi bincike mai ƙarfi a kan birnin Hindu. Idan dai har ya tabbata cewa sun ɗauko hayar jarumi Junaidu ne daga wani birni, to hukunci mai tsanani zai tabbata a kansu." To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karanto muku wannan ƙasaitaccen ƙayataccen littafi na hikayar tutar musulunci, ci gaban dakarun zalunci, na marubuci Ismail Abdullahi, wanda ni Shirih Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. A yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.